Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Amma idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tashar tamu, a daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa ta yadda idan muka saki sabon shirin mu zai zo kai tsaye. Mai sauraro na da damar bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook @KasarHausa, Instagram @KasarHausa, Twitter @KasarHausa, Telegram @KasarHausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu mai suna kasarhausa.com. Sannan mai sauraro, a yau za ku ji dakarun rundunar sojojin Najeriya na Operation Haɗin Kai suna nan suna ta artabu da mayaƙan Boko Haram a Maiduguri. Jaridar The Cable ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun kai wa sojojin da ke yi wa motocin kasuwa rakiya kwanton ɓauna a ƙauyen Yeli da ke hanyar Dambuwa. A cewar wani jami'in leƙen asiri wadda ya zanta da Zagazola Makama, wani mawallafi da ya karkata yankin tafkin Chadi. Dakarun sun fafata da 'yan ta'addan yayin da fasinjoji suka bazama neman tsira. A wani labarin kuma mun ji cewa dakarun rundunar sojojin Najeriya na Operation Forest Sanity sun ceto wasu mutane bakwai da aka yi garkuwa da su yayin wani patrol a ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Chikun da ke jihar Kaduna. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da jaridar The Cable ta rawaito. Aruwan ya ce wani rahoton aiki da suka samu, 'yan bindigar sun buɗewa dakarun wuta ne a yayin da suke aikinsu na patrol. To, Allah kyauta. A madadin abokan ayyuka na Malam Kabiru Kebi da Adamu Sa'idu, ni Awwal Adam da na shirya kuma na gabatar nake ce mana saduwar alkhairi.